Yasa karantarwa ƙasashen mu tana buƙatar kula, ilimi dole da buƙatar kula. Iyaye su kula da 'ya'yansu, su kansu su yi karatun, ba wai su sa 'ya'yansu makaranta kaɗai ba. In kuma makarantu ne ake biya, to ya kamata a rinka kula da biyan masu karantarwa, don kun ga yana daga cikin abin da ke sawa shi kanshi wanda zai karantarwa wani lokaci biyan da aka yi mai bai iya ɗaukar nauyin shi, amma bai da wata hanya, dole ya haƙuri da wannan. Da ya samu wata fit ya sa kai sai ce why, why? Ah, wallahi mu gaya maka mu gaskiya, mu gaya maka mu gaskiya. Surtout yan makarantu na zamani na islamiyya galibi sun yi samun wannan matsala dan su.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi da muke gabatarwa na sati-sati, mako-mako, wanda wannan shine sati kafin na ƙarshe, sati guda ya saura. Yau nawa ga wata? 23 kenan. Dai ana iya samun darasi ɗaya saboda akwai akai ƙarshen muƙamar da mun ka ɗauko. An gane ko? To, a yau muna 23 ga watan 7, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 1, miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026. To, muna cikin muƙama, amma kafin muna shafi na 554 za mu tashi, ko da 51, afwan. Amma kafin mu tashi cikin karatu, za mu ɗanyi wani bayani a safha ta 549 kan waɗansu fi'illai guda biyu. Daga nan sai mu ɗora insha Allahu ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. A safha ta 549 akwai wasu fi'illai da mun wuce su, ba mu ɗan yi bayani kansu ba a gurguje. In ka diba safha ta 549 wajen inda ya ce fa'in yaku sababu ta'annutika nafaqa san'atik, fi'ili na nafaq, an gane ko, masdar ne na fi'ili na nafaqa yanfuqu, nafaqa yanfuqu. To wannan fi'ilin yana da matsala don waɗansu suna ɗaukar ciyarwa ake nufi, ba haka nan ba ne. Ya an ce nafaqa shai'u, ma'ana abu ya ƙare a kasuwa, ko kuma nafaqa abu kasuwar shi ta tashi, rawaju albada'i, a ce kaya waɗannan su ne yanzu kasuwa take yi da su. Kuma ana cewa nafaqa yanfuqu nafaqan wa nufuqan, kina da nufin mutuwa. Nafaqal hayyu mata, mutum ya mutu. Nafaqal jurhu, rauni ya fashe kenan, taqashshara. An gane ko? Yawwa. Sannan kuma in an ce Annafaq shine masdar kin shi, nifaq kuma shine munafinci ko? Kuma nifaq yana iya zamantowa jam'i na nafaqa. Nafaqa wancan fi'ili na ciyarwa anfaqa ne, yunfiqu infaqan, duk da yake yana da alaka da wannan, domin nafaqa shay'u abu ya ƙare, anfaqahu ya ƙarar da shi. Sai fi'ili na biyu, faramaha Allahu bil kasadi, an ka ce Allah ya jefe ta da alkasad. Kasad daga kasada yaksudu, kasadan wa kusudan, an gane ko? To in an ce kasada shai'u, kama abu kasuwar shi ta kwanta. Kuma ana cewa wato kasuda, ana cewa kenan kasada yaksudu, kuma ana cewa kasuda yaksudu, kasuda suqu rakadat as-sil'a kenan. In an ce kasada sulku, kasuwa ta yi mi, ta kwanta, ba a samun ciniki. Ko kasa, wato kaso da sil'atu, kaya ba sa yaɗuwa, ba a sayan su. Lam taruj, daga raja ya ruju, sai a ce lam taruj, bai yaɗuwa a kasuwa ba. Sai wajen fi min sammil khiyat, daga khata ya khitu ne, khata thawba ya khitu thawb. To waɗannan namanta ba a yi bayanin su ba saboda ɗaliban ilimi mu kiyaye. Allah ya taimake mu. To shi wannan kasada daga nan na Bahaushe ya samo shi. Wane ya ɗau kasada, ma'ana ya ɗau abu mai hatsari, saboda an ce abu kasada na kaya na a kasuwa ba a sayi, ai kaga kaddara ta arma. Duk da yake ma'anar da suna da ɗan bambanci, domin shi mahalin Bahaushen ya ce kasada yana nufin hatsari, shi kanshi hatsarin ma larabci na daga khatir ne, abin da yake da hatsari. An gane ko? Tau. Safha ta 551 nan za mu tashi. Yace amma sami'ta biman aqala, baka ji wanda yayi yafi ba, yayi rangwame ko yayi yafiya, wa akhadha bi qawli man qala, yayi riko da maganar wanda ya ci. In an ce kayi riko da maganar mutum, ma'ana kayi aiki da ita. In an ce rama bi qawlihi ardal ha'it, ya watsar da maganar shi kamar ya jifa ta a bango. Yace ahmid ko bi hilmika ko ma yuzkihi zu safahin, baitutukka ne. Akhmidni da kha'un, an gane ko? Yawwa, akhmid, in an ce akhmid daga akhmada yukhmidu, sai a ce ikhmadan. Asalin shi ana amfani da shi ne wajen kashe wuta. Laraba suna cewa akhmidin nara, amma ba a cewa uqtulin nara. Eh, amma a larabci to fi'ilin shi ana cewa khamada yakhmudu khamdan wa khumudan. Khamada kamar wuta ta mutu kenan, kuma akwai kenan babu kataba, kuma akwai babu fariha, khamida yakhmadu shay'u sakana, wa khaba sakana ya kwanta, wa khaba ya bice, wa hamada hamada, wa tara al-arda hamida ta bushe kenan, wa hada'at ko wa hada ash-shay'u. To akhmid dai ka kashi kenan, thulatin shi babi ne na kataba ko kuma kataba yaktubu kenan, khamada yakhmudu, ko babu fariha, fariha yafrahu, khamida yakhmadu. Bihilmika, ka kashe da juriyarka. Alhilma, intabih, hilm juriya. In an ce halama yahlumu, ya ga abu cikin muhalki ko? Kuma ana cewa haluma shi ko wancan halama yahlumu, babu kataba, fa'ala yaf'ulu. Sannan ana cewa haluma yahlumu, babu karuma yakrumu, ya zamanto mai juriya kenan, mai haƙuri, mai jajircewa, mai naci. In kuma an ka ce Halima yahlamu, fa'ila yaf'alu, babu fariha, bi ma'ana fasada. In an ce halimal jildu, ai fasadal jildu. In ban manta ba, cikin Ina ganin cikin at-tadribatul lughawiyya, Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif cikin musallathatul lughawiyya wajen babi na musallatul lughawi mukhtaliful ma'ana ya kawo wannan. To sai mu tahi. To bi hilmika, da juriyarka, ma yuzkihi zu safahin, abin da ma'abucin wauta ya cinna. Wawa kullum yana iya kawo abin da zai kawo rikici da mi da hatsaniya da kuma jahilci. Shi ke sa mutum ya kawo abin da ke kawo rikici da mi da hatsaniya da taurin kai, an gane ko, da kuma wauta, saboda baka kallon abin da zai je ya dawo. Da yawan mutane ba fitina ce abu su iya ba, an gane ko? A'a, son zaman lahiya da kallon makoma shi ke sa wani baya yin wani abu, an gane ko? Shi yasa wawaye idan ana barin su suna wauta, sai suna ganin kamar ba za a iya yin maganin su ba ne. Za a gane dan adam wannan. Bari ma in baka misalin da zaka fi ganewa. Ɗauki kafirai da irin wato ta'addanci da suke ma addini. Kullum annabawa suna tsoratar da su da azabar Allah, amma ƙarshe sai mi? Sai sun fada cikin bala'i sannan suke ganowa. To haka duk wani azzalumi da duk wani mai jiji da kai, in ana mai magana sai yana ganin kamar mi ba a isa ba. Shi ko bai san cewa ba, a'a, wani lokacin matakin ne ba a tashi ɗauka ba. Kaji Allah ya ce falamma asafunan taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Allah mai kun fa yakunu aka ja. Da haka kullum ka rinka kallon aikin da zaka yi, me zai harfar na banna. Ba kai kaɗai ka iya aikata ɓanna ba, ba kai kaɗai ka iya yaudara ba da fuwan nayin da cin amana. A'a, tsoron Allah yake sa waɗansu ba su yi. Wani wallahi an kasa wayo ne kashi 100, baka da kashi guda. Amma da kaga bai cin amana, bai ƙarya, bai zalunci, saboda ya san waɗannan abubuwan ba a kyakkyawan karko ne. Shi ne abin da yawan mutane ba sa ganewa. Shi yasa kuka ganin Allah ya ba da saki ga hannun miji ba ga mace ba, saboda miji shi yake kallon makoma. Ta riƙe ka, ta ce maka in ka haihu ga iyayenka sakanni, in kuma ya sake ta ce wayo ni wayo ka na tona mai asiri. Shi na hada Allah ya kyauta. To ma yuzkihi daga yuzkihi daga azkani ruba'i ne, domin ya fara da dhamma. Asalin fi'ilin zakani yazku, sai a ce wato zukuwan, kuma ana cewa zaka'an, an gane ko? To in an ce zaka, zaka shine abu wutar shi ta tashi, ya hasu kenan, tawaqqada, an gane ko? Zakatin naru, wuta ta tashi. Kuma ana cewa zaka yazku, ana nufin mi? Ma'ana hankalin shi ya zama wato wayayye, fa huwa zakiyun, ma'ana na cewa ni zakiyi ne. Kamar yadda wuta take tashi, haka ne kwakwalwar shi take hasuwa, tana cin matsaloli na ilimi sai ya gane su. Akwai kuma zaka yazku, ismul maf'ul al mafku, shine ya yanke abu. Shi yasa ake cewa zakatul ibili. In an rubuta da zalun ba kuskure an kai ba, yankan raƙumi, ko zakatu shati da zalun ba da zayun ba, ba zakka aka nuhi ba. Ka san wani ɗalibin ilimin ya shiga littafin fiqh ga an sa zakatu sai ya ce a'a, zakka na kuskure na an kai. Kai hattara da kanka, an gane ko? Ala ayyati hal, bari mu bar shi haka. Yace to kenan ka kashe ma yuzkihi, amma fusulasin shi zaka yazku ne bil wawi. Amma matsalar fi'ili da an ƙara mai harafi ko mai wawun na, tunda zaka asalin shi zakawa ne, yazku kaga wawun ta bayyana, marmakon a ce wato azkahu azkawahu, to duk fi'ilin da an ka ƙara ma harafi, ko da asalin wawun ko da asalin harful illakin shi wawun ne, to ya'un take komawa. Zu safahin, ma'abucin wauta, safa as-safaha, an gane ko? Safuha yasfuhu ko safiha yasfahu, fa huwa safihun, ya zan wawa. To ka kashe min nari ghaizika, da wutan nan ta bakin cikinka ko hushinka, ghadha yaghizu ko takadu tamayyazu min al-ghayz, ghadha yaghizu shine yayi hushi kenan. Wasfah, ka kauda kai daga safaha yasfahu, an gane ko?
In jana jani wasfah, ka kauda kai, fa'fu anhum wasfah, fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri. Akwai wancan kuma na safaha yasfahu, shine ya zuba abu ko ya bayar mai yawa, ko safaha ya zubar da jini bisin. In jana jani, idan mai laifi yayi laifi, an gane ko? In jana jani, aljani shine wanda yayi laifi. Falhilmu afdalu, ko alhilmu kamar ka ce jurewa ko haƙuri, afdalu shine mafificin mazdanan labibu bihi, abin da mai hankali ya ƙawatu da shi. Intabe izdana daga zana yazinu, ya ƙawata shi, ko ba kadan ba ne? Azina. To amma nan sai an ka ƙara alif da ta'un, sai an ka ce iz tana, iz tana, asalin shi iz tayana. Muna ganewa? To duk lokacin da ta'ul ifti'al ta zo gaban zayun ko dalun, sai ta koma mi? Dalun. Marmakon a ce iztana, kamar qatala, iqtatala, ko ba karan ba ne? Kaga ta'un ta bayyana, amma nan zana yazinu ya kayawata shi, asalin shi kuma zayyana ne tunda ya unci. Marmakon a ce iz tayana, sai an ka ce iz, alif kin ya, wato ya'un an ka maida ta alif, sai an ka ce izdana. Muna ganewa? Kenan asalin wannan dalun menene? Ta'unci. Shi yasa in ka zo cikin masdar, in kana son ka ga wanga fi'ili, babi na zayun da ya'un da nunun zaka duba shi. In ka tai wajen zadana, baka samun zadana. Eh, sai ai hattara. Labudda bi radd al-harf al-asli ila aslihi عند البحث في القواميس وكتب اللغة هو المعاجم. To almuhimmu dai, juriya afdalu mazdana labibu bihi, shine mafi kyawun abin da mai hankali ya yi mi ya kawatu da shi. Allabibu, allabibu ismul fa'il ne, sun kace daga fi'ili na labba, ya yi hankali. To amma ba su kawo cikon ba. Shin labba bai dace zaman to labba ya libbu ba, domin labba bai dace zaman to labba ya labbu ba, bai yi fa'ala yaf'alu, domin fi'ili idan fi'ili ya zamanto lazimi to bai zuwa fa'ala yaf'alu, sai dai zamanto fa'ila yaf'alu ko fa'ula yaf'ulu. Kenan ya kamata ya zamanto labba ko ya lubbu ko kuma labba ya labbu. Kenan sai zamanto asalin shi labuba yalbubu ne ko kuma labiba yalbabu. To amma saboda haruffan iri ɗaya ne sai an ka ce labba, kaga bai iya hitowa ka gane ko menene. To almuhimmu dai lubbu shay'i shine khalisu, hutataccen abu. Wal akhdhu bil afwi, riqo da yafiya ko ahla, shi an mafi daɗi, daga alhulwu ne, abin da yake da daɗi, hala yahlu kenan, ko ba karan ba ne? Abu yayi kyau yayi daɗi, daga nan an ka samo halawa, sai malam Bahaushe ce alewa. To ma jana janin, riko da afuwa shine mafi daɗin ma jana janin, abin da mai ɗashe ya ɗaso. Ɗashe shine ka tsinko 'ya'yan icce, Hausa ce ta malaman zauri. To in tabbe can ya ce in jana jani, ana cewa jana ya jini ya aikata mummunan abu, ana cewa jana ya jini thimar, ya tsinko 'ya'yan itace. Sai ya amfani da su guda biyu don mi? Don saboda cikin lugha yana son ka rinka fahimtar. Wato kun san ɗaliban ilmi yadda muke ta ƙoƙarin mu gane larabci, mu gane shari'a, ba mu gane larabci ba, wani lokaci akwai matsala. Shi fahimtar larabcin da kyau yana taimakawa ba za ka afka cikin kuskure ba. Amma ba an kai ta karatun larabcin ba ka daina karatun shari'a kuwa. Muna ganewa ko? To al-akhdhu bil afwi nan, alhamdulillah ala kulli hal, ba shi ba ne wancan.
Al-akhdhu bil asbab.
Eh, Nan iktibasi ne na Alqur'ani, khudhil afwa wa amur bil urfi, inji Allah. Kaga kai riko da afuwa, ba a ce ka riƙe afuwa tunda ba a ganin ta, kai riko da afuwa. Yace fa qala al ghulamu, sai yaro ya ce amma innaka, amma kai lalle tabbat, law zaharta ala aishi, da ka san haƙiƙanin rayuwata. In an ce zahara ala shay'i ay ittala alaihi, ya tsinkaya, ya linƙaya, ya hango, ya hararo, duk dai ana amfani da shi. Da ka san, da ka tsinkaye haƙiƙanin rayuwata, almunkadir, wadda take ta gurɓata. Muna gane ko? Shine almunkadir. Larabawa suna cewa khudh ma safa watruk ma kadar, ka riƙe abin da yayi kyawu, ka bar abin da yake ya gurɓata. In mutum na baka karatu inda yayi kuskure, ba ya da kuskuren za ka yi ba, a'a, in ya tabbata kuskure ne, in ma abin nan ne, to shi kuskuren ba za a yi aiki da shi ba. Mun gane ko? Wannan ita ce ka'ida. Kuma duk yadda mutum ya karanta shi ka sai an samu kurakurai gare shi, domin bai yiwa na mutum ya zama to baya kuskure, tunda ba ma'asumi ba ne. Muna gane ko? Yawwa. To khudh ma safa watruk ma kadara. Ana cewa kadara yakduru, babi na kataba kenan. Kenan kadara yakduru shine abu ya gurbata, kadira yakdaru abu ya gurbata. Kuma ana cewa kadara ma'a yakduru ma'a. In an ce kadira yakdaru babu fariha, in an ce kadara yakduru babu kataba. To shi wanga mai babu kataba shine yake da abin nan, ana yana iya ta'addi. Ina fata an fahimce ni. Kenan munkadir daga kadara na sai an ka kara alif da nunun, kamar intaliq, kaga talaqa ne an ka kara intaliq, kadara inkadir, inkadar, abin ya gurbata. To sai mu yi hattara. Kenan kadara alma, kadara alma'u kenan ruwa sun gurbata, kadara alma'a ya gurbatar da ruwa. Idan nujumun kadarat, sun ka gurbata ko sun ka shiga cikin juna. An gane ko? Kuma ana cewa kadural ma'u, an gane ko? Kadural ma'u, ruwa ya gurbata. Akira da ainun, ya gurbata. Faqada safa'ahu, ya rasa wato tsarkinsa kenan. Kadira yakdaru ko kuma kadura yakduru, duk dai lazimina, mu yi hattara. Shi ko kadara yakduru, to shine ina ganin yana ta'addi kuma yana zamantowa lazimi, shi mai kadara yakduru. To lau zaharta ala aishil munkadir, da kai tsinkaya akan rayuwata da ta gurbata, la'azarta, da kayi uzuri, fi dam'i, a cikin hawayen da nake gabatarwa, ko ka hawaye na da nake almunhamir, mai yawan zuba, in ji malaman zauri sun ka ce mai tsalala. Ko ba haka ba? To la'azarta, shi azara fi'ilin shi babi kataba ne, azara ya'zuru, ko ba karan ba ne? Yayi masa uzuri, azara ya'zuru, yayi masa uzuri. Sannan kuma akwai azara ya'zuru bi ma'ana khatanahu, yayi masa yanka. Cikin hadisi da ya zo a'zara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaghahu 60 sana. To nan wane ne daga cikin su azara din? Azara yayi masa uzuri. Oh. Ha? Ala salb. Dama mun ce ita alhamza tana da ma'anoni in an ƙara ta, wani lokacin ta'ati li ta'addi, ta ahyanan ta'ati li taqwiyatil ma'na, wa ahyanan ta'ati li salb. Salb shine an-nafyu. To azarahu yayi masa uzuri, a'zara ya ki karɓar uzurinsa. An gane ko? Ko kuka ɗauki wancan na azarahu ne khatanahu, yayi masa yanka, ai qata'a uzrahu. Dakka ce Allah ya mutum uzuri, a'a, na Allah yanke uzurin shi ake nufi, ko bai karɓi uzurinsa ba. To kaga wanda yake cewa karatun larabci bai da amfani, kaga ya kashe kai ne. Allabibu mun manta jam'in labibu al-alif ba'u.
Shine alibba'u, kamar yadda ake cewa shadidun ashidda'u. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. To shi kuma labib alibba'u, shadid ashidda'u. To ka tayi ka diba cikin kutubu sarf, wazn na jam'u taksir ya kai kusan ya yi 20 alramba auzanul jam'u taksir. Almuhimmu almunhamir, mai yawan zuba, daga hamara da hababba in tabe hamara hamara, sai ka ce yahmiru ko ka ce yahmuru, shine yana zama lazimi, yana zama tuwa muta'addi. In an ce hamaral ma'u, ruwa sun zubo, kuma in an ce hamaral ma'a, ya zuba ruwa, sabbal ma'a. Allah ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir, mai tsalala ko mai yawan zuba. Walakin sai dai mi ya ce hana alal amlasi, yayi sauƙi ga amlas. Mun gane ko? Al'amlas shine sun ka ce as-salim min dabar, mutumin da bai da ciwon salim min dabar awil jarab, ko wanda bai da wani ciwo na dubura ko bai da ƙazuwa. Aljarab shine mi? Azuwa, jarba. To hana alal amlasi, abu ne mai sauƙi ga wanda yake da lafiya ga duburashi, ma la qaddabir, wanda duburashi ta samu matsala. An gane ko? Amlas daga amlasa ne fi'ilin shi. In an ce amlasati shatu ai saqata sufuha, kamar abu yayi tsauri kenan, ma'ana gashin dabba ya zuba. In an ce amlasa zalamu ai ikhtalata, dare ya kenan, duhun dare ya cuɗanya, yayi ƙarfi kenan. Amma ana cewa malasa, shi ko wannan min babi kataba, malasa yamlusu Alaramma. An gane ko? Malasa zalamu wanga lazim ne, ishtadda. An gane ko? Kuma ana cewa malasal jizr, aljizr shine tushen abu. Malasal jizra ai intaza'ahu, ya babbake shi ko ya ciro shi ko ya zumbuce shi. Malasahu bi lisanihi ai khada'ahu, ya yaudare shi. In kuma an ka ce malusa, abu yayi tsauri, fa'ula kenan, malusa yamlusu malasatan, abu yayi tsauri. Fa huwa amlas kuma wa malis. Kuma Larabawa suna cewa malisa yamlasu. An gane ko? Malisa yamlasu. Thumma ka'annahu naza'a ila al-istihya, ka ce dai kamar shi ya karkata zuwa ga jin kumya. An gane ko? Ay raja'a, in an ce naza'a ila shay'i ay raja'a ilayhi. Fa aqla'a anil buka'i, sai yaro ya daina kuka. Kaga tsoho ya yanke mishi riga, amma fa 419 na an ka shirya fa, shi wanzami da shi da yaro tare ake. Ya ki taimaka ma yaro, talaucin yaro ya bayyana, rigima ta tashi kuma an cage ma yaro riga. Kenan yanzu son aka yi yan kallo su kawo taimako fa, kuma gane inda an ka sama gaba. 419 na an ka shirya. Shi kan shi 419 din kalima ce ba ta Hausa ba, alaran ba. Ita 419 da ina ta samu asali a ramma? Ingilishi. To shi mi take nuhi?
Four ɗaya.
To.
Four, four, one, two. A four biyar. A one, two, three, four. Four huɗu. Four huɗu.
Four huɗu.
Eh, one ɗaya. Nine tara.
Tara. 419. To kaga an kai kawai sai a ce ma mutum dan 419. Eh, sun ce lambar wani mutum ne a Najeriya wanda ya shahara da yaudara. To duk wanda bai ci amana sai a danganta shi da dan lambar shi. Wasu kuma suka ce a'a, dokar da take kula da masu yaudara a Najeriya namba ta 419 ne, sai an kace dan 419.
Amin. Yace to fa aqla'a, sai ya kame, anil buka'i, daga mi? Daga kuka. Aqla'a fi'ili ne, aqla'a yuqli'u iqla'an, shine kana iya cewa cire abu, amma fi'ilin shi thulathi babu fataha ne, qala'a yaqla'u. In an ce qala'a al maq'ada ay hawwalahu min mawdi'ihi, ya cire shi ya maida shi wani wuri. An gane ko? Qala'ahu min mansibihi ay azalahu, ya cire shi daga wannan. Ina fata an fahimce ni. Yawwa. To sannan kuma Larabawa suna cewa qali'a yaqla'u ittaraba, kenan abu ya girgiza. Qali'a yaqla'u ay ittaraba. To kalima ta addabir da mun ka wuce, asalinta ba fi'ilinta dabara yadburu ne, babu kataba. Dabara yadburu dabran wa duburan, fa huwa dabiru. Dabarar rajulu walla, mutum ya juya baya. Dabara shaikhu, an gane ko, shayyakha ya tsuha, wa shakha ya tsuha, ko dabara halaka, ya mutu, ya mutu kenan, wa mata. Dabara yadburu, kaji asalin fi'ilin shi. Kuma ana cewa dabarar rajula, nan muta'addi na ba lazimi ba, tabi'ahu ya bi bayan shi. An gane ko? Kuma ana cewa dabara walidahu ay khalafahu, ya zan halifa bayan shi. To mun gane ko? Sai a rinka hattara. Qali'a yaqla'u ittaraba, dama fa'ila yaf'alu baya ta'addi galibi, don wani lokacin ta rayuwa yanzu. Fa aqla anil buka'i, sai ya bar kuka, ya daina kuka, ya kame daga kuka. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i, kamewa ko cirewa, kamewa nan ake nufi. Anil buka'i, daga kuka, daga baka yabki ake cewa. Wafa'a ila lir'iwa'i, sai ya koma zuwa ga kamewa. Mun ce ir'awa ya kame, i'tawara sun yi munawaba, an gane ko? Sannan kuma i'tarahu, abu ya ruho mishi, ya gitta mai. In naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu, sai kai hattara. Ir'awa ya kame, i'tawara wato sun yi amsamin, an gane ko? Sun maye majuna kenan, munawaba. Shi ko i'tarahu ya'tarihi, an gane ko? Ma'ana ya gijjo, ya bijiro mishi ko ya ruhu mai. Yace wa qala lishaykhi, sai yaro ya ce matsoho, qad sirta ila mashta haita, ko qad sirtu, na koma, daga sara yasiru ila mashta haita, ga abin da kake so. An gane ko? Daga shawa ne, fi'ilin shi thulathi ishtaha, an ƙara alifun da ta'un ne. Asalin fi'ilin shi shaha yashhu, ya buƙaci abu. An gane ko? Shaha shay'a yashhuhu, yashhuhu. Amma kuma ana cewa shahiya shay'a yashhahu, shahiya yashha, ya buƙace shi, raghiba fihi. Akwai kuma shahuwa ta'amu, shi ko babu fa'ula, shahuwa yashhu. An gane ko? Shahuwa yashhu kenan abin yayi kyawu. Shahuwa ta'amu ay sara ladidan. Qad sirtu ila mashtahaita, na koma zuwa ga abin da kake buƙata kake so. Farqa ma auhaita, farqa ka kulle, raqa'a yarqa'u babu fataha, raqa'a thawba aslahahu, ko shine ya gyara sutura. Sun kace bi idafati ruqa'atin, ya ƙara wani kyalle, bi saddi kharqa, ya sa kharqa ko khirqa ne kasancewa. Khirqa shine mi? Wato a ce kyalle ko ragga ko tsumma. Raqa'a thawb da ainun ne. In an ce kuma raqa'al bina'a ai da'amahu, katanga ta dan sunku ya sai ka samu abu ka talle ta, ai kaga nan gyara tana kai ko. Sannan in an ce raqa'a fulanan darabahu, ya buge shi. Sannan ana cewa raqi'a shaykhu, An gane ko? A'a, raqa ash-shaykhu, idan mutum ya tsufa in zai tashi bai iya tashi sai ya dafa ƙasa da hannayen shi. I'tamada ala rahataihi inda alqiyami, ya sa tafi hannun shi guda biyu, to na sai a ce raqa ash-shaykhu. Kuma ana cewa raqa'a fi sayrihi, yayi gaugawa, ai asra'a. Raqa'ahu bi sahamin asabahu, ya halbe shi. Raqa'ahu bi lisanihi, ai ramahu bihi, ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa. Amma kuma akwai raqu'a yarqu'u raqa'atan fa huwa raqi'un, ya haukace kenan. Jam'i da kaji Laraba sun ce fulanun raqi'a, ma'ana wawa kenan. Jam'in shi ruqa'a'u, ita ko mace raqi'atun, jam'in ta raqa'i'u. Shine hamuqa wa samuja, shine abu ya zan wauta, shine hamuqa da samuja, ko mutumin da bai da kumya, kana qalilul haya, Allah kai mu tsari. Farqa, ka kulle ma auhaita, ka sa maho kenan, shine Bahaushe yake cewa maho ko ma auhaita, abin da kai mami kai yi ma rauni. Waha abu yayi rauni, yahi yayi rauni, auhahu ya raunar da shi. Wan shaqqati sama'u fa hiya yawma idhin wahiya, kaga na ismul fa'il ne na waha yahi al ramba banta wancan na ba da ha ƙarami na waha yahi yayi masa wahayi da auhahu, an gane ko, da kuma waha yahi duka. Shi na ɗan ƙur'ani yuna ana masa tambayoyi, aka ce aka maka Allahu, mutum ne yana sallah sai aka samu matsala, sallah ta samu matsala, mi za a yi? Yace mi za a yi? Yace a yi sabuwa. Sai ya ce a'a malam, na tambayi wasu malamai suka ce akwai wata sujuda da aka yi qabliya da ba'adiyya. Sai dan Qur'ani ya ce kai ka ji wata magana kuma, da riga sabuwa ful da riga mai maho wacce ta hi? An ka ce riga sabuwa. Ya ce to Allah zaka ba sallah da maho, shi ma Allah abin ƙwarai yake so ka ba shi abin ƙwarai. Dan Qur'ani yana hatsari, sai Allah ya kyauta. Faƙala sai ya ce haihata kenan ba'u da inji Larabawa, ismu fi'lu madin ne dama, akwai ismu fi'lu madin, akwai ismu fi'lu amrin, akwai ismu fi'lu mudari'in. Kuma gani uffin shi na mudari'ina, atadajjaru, sah bi ma'ana uskut, ismu fi'lu amrin, duka karanta suka gani su. Yace shagalat shi'abi jadwaya, jadwaya, jadwa shine amfani kenan. In shagalat shi'abi jadwaya, ma'ana shi'abi rassana, asalin shi'ab jam'i ne na shi'ib. Shi'ib shine kana iya ɗauka kware, kana iya ɗauka kuma reshi. Shu'ub, ai daga nan ka samu shu'ub, kamar jama'a, al'ummomi daban-daban, saboda sun rarraba. Shi'ib yana iya ɗauka kware. Lokacin da an kai muhasara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, muqata'atu Quraish, ai an sa cikin shi'ib Bani Hashim. To wai ma'ana shagala, wanga fi'ili ne wanda yake babu fataha wa kataba. Ana cewa shagala yashghalu, kuma ana cewa shagala yashghulu. Shagalat shi'abi jadwaya, shi'abi rassana, shagalat ta cika, jadwaya amfanina. Wannan karin magana ne, ma'ana dukiyar da nake da ita bukatoci na sun mamaye ta, domin shi'ab su ne rassanka. To waɗannan rassan naka sun cika amfaninka, ma'ana sun zo daidai da bukatocinka. In an ce haza la jadwa fihi, ma'ana bai da wani amfani. Mun gane ko? Fashim bariqa siwaya, ka kalli bariqa walƙiyan nan ko hasken nan na siwaya wani na, ismul fa'il ne na baraka, an gane ko? Yawwa, fi'ilin shi babi kataba, baraka ya buruku, sai a ce barkan, Wa bariqan wa buruqan fa huwa bariqun, sai a ce baraqal barqu fi sama'i, kaga walƙiya ta bayyana. Amma kuma in ita sama ce baraqal barqu, in walƙiyar ta bayyana a sama sai a ce baraqal barqu. In kuma sama ce walƙiya take bayyana sai a ce bariqatis sama'u, ai lama fiha albarqu. Kenan ita sama sai a ce wato walƙiya ta bayyana a cikinta, kenan bariqa ake cewa. Kuma ana cewa baraqas subhu, safiya ta bayyana, hasken safiya ya bayyana, tala'ala kenan. Ko baraqat asariru wajhihi, sai idan mutum yana cikin farin ciki huskar shi ta saku, sai a ce wato asarir su ne wannan zane-zane da yake kan goshin mutum, sai a ce suna walƙiya in mutum na farin ciki. Kuma alama ne wani lokaci idan sihiri ya kama mutum ƙwarai ko aljannu suka yi yawa cikin jikin shi, sai kaga goshin shi kowane lokaci yana walƙiya ko da bai sha hamai ba. Sai kai wallahi ku ya tara. Muna gaya muku na da kaga mutum kullum goshin shi na walƙiya kuma ko bai sha hamai ba, to alamun there is problem. An gane ko? Yawwa. Ana cewa baraƙan najmu ay tala'a, baraƙas saifu, an gane ko? Tala'la'a kenan yana walƙiya takobi. Kuma ana cewa baraqatil mar'atu ko wajhaha, mace ta bayyana huskarta da gangan kenan. Kuma ana cewa bariqal basar ko baraqal basar ay dahasha, ya dimauci. Fa idza bariqal basar, akwai qira'a fa idza baraqal basar, duk kuma qira'o'i ne mutawatira. Shi yasa sha'ir ya ce wa tabruqu ainaha idza ma ra'aitaha, kaga idonta suna walƙiya ko kuka ce ta fiddo idonta. Ka san mace idan ta kai ta kawo to ba ta jin tsoron, musamman zawara wadda ta taba aure, ba ta jin tsoron ta ido huɗu da kowa a duniya. An gane ko? Eh, mace in dai zawara ta ba ta jin tsoron ko ido huɗu, sai dai kai ka soke kanka. To bari mu tahi, ya isa haka nan, lokaci abai da yawa, an shigo babin da kuka so. Gashi nan albarko ya ce wa bariqan bariqatil mar'atu, ko gashi nan ya kawo shi. Wato baraqatil mar'atu, ina ganin bariqati ne ya rubuta ko baraqat. Almuhimmu dai bariqatil mar'atu ya ce tahassanat wa tazayyanat, ta yi kawa. Bariqat bi wajhiha ake cewa kenan, baraqat bi wajhiha, baraqat bi wajhiha ay azharatuhu ala amdin, kajiya kenan, ta bayyana shi da gangan. Baraqat bi wajhiha kenan, baraqatil mar'atu ay tahassanat. Yace thumma innahu, sannan shi nahada, sai ya tashi. Fi'ili na nahada, malaman zuri sun ce ya zabura. Nahada yanhadu ake cewa, daga nan an ka samo annahda, ana nufin zabura asalin shi, mai ana nufin nan kamar wayewa al'umma, nahdatul umma.
النهوض إلى ركعة.
Annuhud ila raka'a, tashi zuwa ga wata raka'a. Yastaqri sufuf, yana bin sahu sahu, daga wannan sahu zuwa na sahu, dama al'adar masu neman taimako kenan. Wa yastajdi alwuqufa, yastajdi daga aljadwa ne, amfani. Istajda ay talaba aljadwa, mithlu ghafara ya gafarta, istaghfara ya nemi a gafarta mishi. To yastajdi yana neman taimakon alwuqufa, mutanen da suke tsaye, daga waqafa ya qifu ko alwuquf, mutanen da suke tsaye. Alwuquf yana iya zamantowa jam'i ne na alwaqif, sai zamanto wuqufan, ko kuma ya zamanto alwuquf masdar ne na waqafa yaqifu wuqufan, wuqufan biha sahbi alayya matiyahum, inji Imru'ul Qaisu, daga waqafa yaqifu ne. Kuma waqafa lazimina, kuma waqafa muta'addina. Kana iya cewa waqafa ya tsayu, kuma waqafahu ya tsayar da shi. Shi yasa Allah ce waqifuhum innahum mas'ulun. Wa yunshidu, yana yin waƙe, Ko fi dhimni ma huwa yatufu, a lokacin da yake kewayawa, tafa yatufu. Shi wannan fi'ili ana cewa tafa yatifu, ya kewaya, kuma ana cewa tafa yatufu, ya kewaya, duka ana amfani da shi cikin tafsirin da muka yi a cikin Suratul A'raf, innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Mun kawo wannan mas'ala. Sai dai sun ce a'a, yatifu shine ya bashi tsoro da daddare, yayi mummunan mafalki. Amma sun ce a'a, duk ana faɗa. Kadiba cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun na As-Saminul Halabi. Amin. Dimn ana iya cewa tsatsagiya ko a lokacin da nan dimna ana nufin fi khilal, a tsatsagiya kenan. Fi'ilin shi thulathi ana cewa domana yadmunu, fa'ala yaf'ulu, kuma ana cewa domana yadminu. Amma galibi man alladhi yadmanu hadha, shi muke ji ana faɗa ko yadmanu. To tana yiwa yana da guda uku, ana cewa domana, domina yadmanu, akwai domina yadmanu, akwai domana yadmunu, akwai domana yadminu. Babu kenan, sai zamanto domina yadmanu babu fariha, sai kuma domana yadmunu babu kataba, sai domana yadminu babu jalasa yajlisu kenan. Nan na Bahaushe ya ce lamuni, man alladhi yadmanu, ka gani wa yake lamuni, saboda dadullah malam Bahaushe ke ce mata. Yace uqsimu bil baitil harami, na rantse da ɗakin nan mai alfarma. In tabe aqsama shine yayi rantsuwa, amma yan ce qasama yayi mi, ya raba. Qasama sai a ce mi yaqsimu, yana rarrabawa. Shi ko aqsama yuqsimu. Kuma ana cewa qasama ya raba abu, ko kuma qasama yayi rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Kuma ana cewa qassama fa'ala kenan. Yace uqsimu bil baitil harami, na rantse da ɗakin nan mai alfarma, allazi tahwi ilaihi zumar, wanda az-zumaru jama'a, bari mu fasarar malaman zauri, az-zumaru jam'i ne na az-zumra, zumra sai an ka shahe ta'un sai an ka ce az-zumaru, ko ba karan ba ne? Jama'a mai yawa, tahwi ilaihi take wato gaggawa zuwa gare shi, shine tahwi, asalin shi kamar hwadowa na hawa, mun ka ce mi yahwi ko da hawiya yahwa, an gane ko? Hawiya yahwa ya kamunaci abu. Wan najmi idha hawa, hawa yahwi, kaga ya fado ko ya faku ko ya boyu. Az-zumaru jama'a al-muhrima, waɗanda sun ka ɗaura niyyar yin aikin hajji, suka yi harama kenan jimalan Bahaushe. Law anna indi qutu yawmin, da dai ina da abincin yini, kamar da cikin hadisi inda hu qutu yawmihi, kamar dai an bashi duniya bi hazafiriha gaba ɗaya ɗinta. Law anna indi quta yawmin, da ina da abincin yini ɗaya, da aka samu qut jam'in shi aqwat, qatahu ya qutuhu kenan ko, yana ciyar da shi. Lama massat yadil mishrata, ya ce ai da hannuna bai shahi al mishrata ba, sun ka ce na al mishrata al Musa, inda ina da abincin da zan ci yaro, ai da ban ɗauki aska ba don in yi aiki. Wal mihjama, da kuma ban ɗauki ƙaho ba, abin aiki, alatul hijab shine mihjama, daga fi'ilin shi hajama yahjumu, kataba yaktubu, babu kataba. Muna ganewa aikin ɗan Afirka kenan. Shi ɗan Afirka in ya iya aiki to an samu matsala. Da ya samu kuɗi sai ya sati 2 bai hito wajen aiki ba, saboda aljihu na ciki. Da ka gane shi wajen aiki to ta ɓaci. Shi ga koran maka ne mutane. Kuma shi ɗan Afirka galibi in ya iya aiki to aikin bai ɗora shi, ma'ana bai fada da aikin. Yanzu ka iske mutumin da ya iya gyaran mota, ya iya gyaran mota har ya yi yara masu yawa, da ya yi kuɗi sai ya watsar da wannan aikin kawai, yi kenan ya bar ma yara ne ce ku je ku nemi abincin da kun ci. Shi ko bature ba haka yake ba. A in ya iya to wannan sana'a faɗaɗa ta yake yi. In yana da wuri ɗaya sai ya buɗe na biyu, In yana da na biyu sai ya buɗe na uku. Haka yake yi. Amma ƙwararre mu Afirka gudun aikin shi yake yi. Dan Afirka shi gudun sana'ar da ta hanyar ta yi arziki yake yi. Dan Afirka kenan. Yace walartadat nafsi, rayuwata da bata yarda ba. Irtada daga radiya ne, yarda, ko ba karan ba ne? Wa radiya lahu qawla. To asalin fi'ilin shi radiya sun ka ce wawun ne ba ya'un ba, domin masdarkin shi ar-ridwan ake cewa. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin ko wa rudwanin a qira'ata Shu'ba rawi na Asim. Walartadat nafsi, da rayuwata bata yarda ba, allati lam tazal, wadda bata gushe ba ko ilal majdi, ilal majdi, zuwa ga almajd, ɗaukaka. Eh, tasmu take ɗaukaka. Sama yasmu shine abu ya ɗaukaka, daga nan an ka samu as-sama'u. Ai asalin as-sama'u as-sama'u ne, dan shi yasa aka ce majami'in ta as-samawatu, abin da ya ɗaukaka. Ilal majdi, zuwa ga ɗaukaka. Jam'in majdi al-amjad. Bi hadhihi mi bi hadhihi sima kenan, da rayuwa ta ba tare da wannan sima ba. Sima shine sifa kenan. Da rayuwa ta inda ina da kuɗi da ba gani ina wannan aikin. Kamar karantarwa ce yanzu, dan Afirka da kaga masu yawan karantarwa, makaranta ta gida ko makaranta ɗan istaz ko kuma mushe, to galibin masu karantarwa a ƙasashenmu, illa man rahimallah, sai in an buga na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu kuɗin kasuwanci, babu jari, watakila an je can ƙasashen Larabawa an buga ta ƙiya, duk wata harka da ciwa-ciwa da mi ta ƙiya, sai ce to bari dai ka gani ga yunwa ta halaka ni, sai ya buɗe yan makaranta unguwa. In ɗan istazo na a buɗe daftar na kawo kuɗi. In kuma abin da na a ɗan rinka bashi na Laraba. Ba wai karantarwa yake so, shi yasa wai da ayi karatun da ka ayi karatun duk uwa su ɗaya ubansu ɗaya, a kawo yara su yi ta kuwa. In makaranta allota mutum guda na kula da yaro 500, da ya ɗauko bulala sai ya ce yayi hakan ga, sai ce in ya ɗauko kuma da shi kenan sai ya koma gehi. Goma goma da Laraba su hito. In kwanta rage na ya buga ya buga na ba wai wato koda yana da ilimin, mun gane matsalar, bai son ya karantar kenan, duk karantarwa za ta yi wahala. Shi yasa ilimi ƙasashen mu zai yi wahala. Muna da matsaloli ne, yaran kuma uwayensu ba suna kawo su ne su yi karatu ba, a'a, saboda suna hana a yi tuwo. Tuwo suna damun mutane, sai a ce ku wajen malam kuma mutane su huta, ba wai su yi karatu ba. Shi kuma mallamin shi ma galibi ba karatun yadda dame shi ba. Eh, kuɗin Laraba na shi ka so a rinka kamar koko ɗan istazo wanda an buga an buga an yi jami'a ga takardu kuma babu aiki, kuma babu munazzama ba ta ɗauka ba, kuma babu wata sana'a, kuma bai son noma. Kaga dole ayi abin nan. Shi yasa karantarwa ƙasashen mu tana buƙatar kula, ilimi dole na buƙatar kula. Iyaye su kula da 'ya'yansu, su kansu su yi karatun, ba wai su sa 'ya'yansu makaranta kaɗai ba. In kuma makarantu ne ake biya, to ya kamata a rinka kula da biyan masu karantarwa. Don kun ga yana daga cikin abin da ke sawa shi kanshi wanda zai karantarwa wani lokaci biyan da aka yi mai bai iya ɗaukar nauyin shi, amma bai da wata hanya, dole ya haƙuri da wannan. Da ya samu wata fit ya sa kai sai ce why why. Ah, wallahi mu gaya maka mu gaskiya, mu gaya maka mu gaskiya. Surtout yan makarantu na zamani na Islamiyya galibi sun yi samun wannan matsala. Dan su makarantun allo galibi dama tun farko ana karantarwa ne ba dan kallon wani abu ba. Eh, amma su ma yanzu da yawan waɗansu sun rinka shiga makarantu don saboda ya rasa hanyar da zai sai ce a kawo yara. To da kaji ya ce a kawo yara kenan bai da sana'ar da zai yi, ta ɓace na. Wani da an kai ma haihuwa bai da ragon suna, sati ya kusan kewayowa, ran Laraba ina ganin ran Juma'a na za a yin abin nan suna, ran Laraba kuma babu rago. Shikenan ana nan ana nan, Alhamis ta yi, yana dibin yadda za a yi, sai an ka zo an ka iske shi, an ka ce wane ce, an ka ce yaron nan fa Allah ya wayi ne, yaron nan ya koma ga Allah. Ya ce why? Don haka wallahi mu gyara in muna gyara, ilimi ba wasa ba ne. Kun ga ƙasashen Turawa ana kula da masu karantarwa saboda su ba da karatu da kyau.
Iyaye, in kun kai 'ya'yanku, surtout masu hali, malami ba sai kuɗin da za kaga masu kuɗi, hatta sai kaga waɗanda aka bi kuɗi, aka fi bi kuɗin bashin yaran da suke karatu, su ne masu halin. Marmakon ku ku biya ma, ku rinka kewayawa kuma kuna tambaya mi makaranta take buƙata, mi 'ya'yan talakawa waɗanda babu halin iyayen su sai musu littattafai, mi ya za ku yi ku taimaka ma malamai, duk bai dame ku ba. Shi yasa ilimi dole ya shiga cikin matsala. Don haka don mu gyara. Allah ya taimake mu. Amin, amin.
'Ya'yan a na privé take, amma ba biyan shi.
Eh?
'Ya'yan nasu a na privé.
Privé har jika 500 har miliyan 1 ana biya, amma sai ka iske jika 2 a wata, sai ka ji ya ce mallam sun yi tsada, mallaman nan suna kwasa kuɗi. Subhanallah, 500 a wata ko jika 2 ko jika 5 ma, jika 5 ma a wata, shekara jika 60 ne fa, jika 5 a wata. Waɗanda waɗansu makarantun ne ma jika 5 5, wasu ma 100 100 na, wasu jika jika ne, amma sai a bi su bashi. Muna gane ko? To a gani sai a hankali. Shi ko shedan shan na kai ka matsu ka aji, kana aje karantarwar yaro 500 ko 1000 sun rasa karatu, tunda kai na ga kula da su. Da ka dibi iyayen yara koma ba ka san suratul akhir min al-layl ba, ka ce Allah kai na ga budi, Allah kai min budi. A ba shi ne ar-razzaqu ba? Ka roki Allah sai kai ta karantarwar ba su ba su kuma su ga kana canza kaya, a rasa yadda za a yi. Abin da ya sa alaramma, tsaya ka ji alaramma, in ka ga mutum na wahala, alaƙa shi ba ta da kyau da Allah. Ga azkarin nan, ga komi, mun san lokutan da ake roƙon Allah. Ni ban watan sai na karanta su a biya a kawo mini kuɗi, don mi? A ni watan da kai ma Allah ya bani ni kaina in taimaka ma ɗalibai. Don mi sai na koma ni ina jira a kawo shi ne haka? Sai ka gani waɗansu masu kuɗi suna da kuɗin su karanta kuma su taimaka ma ɗalibai waɗanda Allah ya hore ma. Don haka iyayen kakku damu da su, saboda wani bi shedan duk aikin alkhairi ke son ya bata. Mallami da ka canza riga sai a ce mallamin nan to kai baka bani riga ba, kai baka ban kuɗi ba, kai baka saboda rayuwa ba, kaga na canza riga ka ce daga ina ne samu ta, misha ma kai ina ruwanka? In karanta da ɗanka kuma ka koma kana hasada ta. Ka gani kuma kun ɗaure ma 'ya'yanku gindi. Yaro in ka ɗaure mai gindi bai karatu. Surtout arammomin mu na gida, ku yi hattara da 'yan bariki suna zakkuwa kuna can ƙauye su ɗauko ku don karantar da 'ya'yansu alƙur'ani. Wannan bai yi ba. An gane ko? Yaro zuwa makaranta ake a tura shi, ko kuma ya je masallacin unguwarsu a karantar da shi. An gane ko? In ma za ka ba 'ya'yan wani karatu, to a haɗu masallacin unguwa ka ba su karatu. Amma yara a ce kai malam ustazu kana jiran su sai sun ƙare bacci sannan ka ba su karatu, ko kuwa ta ɗauko hafizin Qur'ani daga ƙauye saboda shi ubansu babban deje na aramman da ke ba da sallah a masallaci, shi ke gadin gida, shi ke sayon kayan miya, shi ke siyo wa yara biredi. In an sun tashi da bacci a yi musu wainar kwai ko mu ce masa kwai. In sun ƙare sannan uwarsu ta yi musu wanka. In an ƙare sannan ta ce to mallam a dai bi su a hankali kuma a yi karatu. Saboda dai aran mu mutumin ƙauye ne, tana yiwa bai san abin da yake faruwa ba. Kusan shi mutumin daji ba ruwa ne, ganin haka tawalu'una. A wannan ba tawalu'una ba mallam, ni ho ban baka karatu kuma in zan yaronka. Kai dai ka zan ɗalibi. Ka ji sha'ir ya ce a ashqabihi dhullan wa ajni, abin nan ashqabihi abin nan darsan wa ajnihi dhullatan, idan fattiba'ul jahl qad kana ahzama. In wulaƙanta in aje kaina ƙasa in je in nemo ilmi kuma wajen ba da shi in koma ƙasa. Yace to ai kenan in da haka nan kan ma in yi karatu. To wani lokacin yanayi na ga kai mutane cikin wata matsala, wani lokaci kwaɗai ne. Shi in kana da kwaɗai ko kana da dukiya sai ka yi aikin kaskanci. An gane ko? Eh, haka ai hattara, waɗannan abubuwa akwai hatsari cikin su. Ni dai waɗannan abubuwan ina ganin ana yin su, amma dai ka ba mutum karatu kuma ka koma yaro ne bai yi ba. Idan mutum na da kuɗi ya tsaya da kuɗi ne, tsaya da abin da Allah ya baka. In ka buɗe makaranta kuma ka yi fatan Allah ya maka halin da ba sai ka koma neman ma wani ya kawo ba. In sun kawo don kansu, in ba su kawo ba don kansu, mu dai muna fatan 'ya'yan al'umma su yi karatu. Amin, amin. Dole a ji abin da aran ma abin da yana buƙatar gyara. Eh, amin, amin. To yau ko karatu bai yi daɗi ba, ina ganin an bugo an taɓa ustazai masu karatu, yau kowa ya shiru. To ku gaya ma mutane gaskiya, ku ce ku ba a gaya muku gaskiya. Wallahi ga wani ya tsammanin ba mu san da zama ne ba. In In ka ga karatu bai zo kanka, wallahi bai zo kanka ba. Eh, ba mu kiran sunan wani, amma ba mu daga ma kowa kafa game da gaskiya. Awo, yau mukama ba ta karewa ba. Bari a kai daidai inda baituttuka sun ka kare sai a tsaye da karatu saboda lokaci ya tafi. Ya ce to walashtaka hadhal fata, da wannan yaro bai kai ƙara ba ko ghilzatan ko walashtaka hadhal fata ghilzatan minni ko ghilza kaushi na kenan, inda ina da halin abin da zambiyan yaro nan da bai yawon nan yaro bai kai ƙara ta ba, da sai in cire kuɗi in bashi. Ghilza, an gane ko? In ka diba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun as-samin al-halabi, wasu ka ce ghilza shine kaushin abin da ba a gani, shi kuma ghalza shine kaushin abin da ni ake gani. To amma shi mai ad-durrul masun ya ce kai musallaful lughawi ne muttahidul ma'ana, ana cewa al-ghalzatu ko al-ghilzatu ko al-ghulzatu, daga ghaluza yaghluzu. Yace to waghluz alaihim kum ghilza. Yace walastaka hadha alfata ghilzatan, da wannan yaro bai kai karabin minni daga gare ni, wala shakathu minni, da bata soke shi ba ko cije shi ko sare shi. Shakathu daga shauka ne, hatta shauka yushakuha ko hadda kaya in ta ciji mumi ita soki mumini jama'a sallallahu alaihi wasallam zai zama to kafara gare shi. To Allah ya sa su zama to kafara gare mu. Minni daga gare ni, huma intabe alhumatu akwai ta'un, asimatu akwai ta'un, almihjamatu akwai ta'un, duk ba a kawo su ba. Alhumatu shine karo. Wani lokacin zaka su rubuta alhuma suna nufin wato karo, an gane ko? Ba wancan ne na humma ba, humma wanga alhumatu ha'un ba ta da mi, ba ta da shadda.
La ruqyata illa min ayn aw huma.
Aw huma, shi wannan huma nan yana ɗaukar wancan da alif ne ai wancan, shi kuna alhumatu shine karo. Yawwa, sannan wani lokaci wannan ma abin nan sun ka ce abin da ake nufi da alhuma ko ya zamanto summu kullu dhi shay'in yaldagu aw yalsa'u, duk abin da yake suka mai karo mai dafi ana kiran shi alhuma, alhumatu karon shi, ko ka ce dahin shi, ko ka ce ibratuhu. In an ce ibra ana nufin allura, amma ana nufin karo da Hausa, baka iya fassara shi da ka ce allurar kunama, sai dai ka ce karon kunama. Ka duba cikin kamus wanga huma ɗin nan akwai alhumatu, jam'in shi alhuma bil alif hakaza, alhuma, wancan kuma alhuma in za ka tsaya, an gane ko? Yawwa. Sannan cikin larabci ka yi hattara, akwai alhammatu. Alhammatu nan mimun tana da mi, tana da shadda, jam'in shi alhammu kuma alhimamu. To ya an ce alhammatu sun ka ce kullu aini ma'in harra, dukkan idaniyar ruwa wadda ruwa tamba'u min al-ardi, an gane ko? Idaniyar ruwa wadda take tafiyar da ruwa, wadda ana wanka don neman lafiya. Sannan akwai alhimmatu da ha ƙarami kuma shi ma mai shadda, jam'in shi alhimamu, ina fata an fahimce ni, shine almaniyatu, mutuwa, ita ce alhimmatu, ba alhimmatu ba da ha babba, himma wanda ba shiga ce ma himma ita ma, an gane ko? Kuma ana cewa tasabbaba himmatan ay araqan, Laraba suna amfani da wannan su ce zuha ya hita. Akwai kuma alhummatu mai dhamma, an gane ko? To wannan shine masassara ko kace abin nan zazzaɓi, alhumma. Shi ko jam'in shi sun kace wato hamamun, kuma ana cewa himamun, an gane ko? Hamamun ko himamun jam'i ne na alhummatu in ban manta ba. To da karo na bai soke shi ba, shakatu daga shaka ne ya soke shi. Wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum, lakin surufur rada, sai dai juya wannan ta zamani, sarafa yasrufu sarfan, sai an kai jam'il masdar, surufud dahri, wato juya wannan ta zamani, ghadaratni ita tabbarni ko ka khabitin kaman mai fagamniya. Asalin shi fi'ilin shi khabata yakhbutu, fa'ala yaf'ulu, in an ce khabata al-zalma'a ya shiga cikin dare yana tafiya bai san inda za shi ba. Takhabbata kuma yana fagamniya, Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Sannan shi ghadara ya bar wuri, ghadara kuma shine mi? Yayi yaudara, babu kataba, ghadara yaghduru, yayi yaudara, ko ba kadan ba ne? Daga al-ghadaru na, al-ghadaru jam'in shi al-aghdaru, shine ƙasa wadda akwai tsakkuwa cikin ta, an gane ko, da kuma ramuka waɗanda ko dabba ba ta jin daɗin ta yada cikin su. To haka mai yaudari, ai shi ba mu'amala da shi duk cin amana na, sai ya kada ka cikin matsala. Yace ghadaratni bi ka khabitin fil laylil fil lailatil muzlima, dare mai tsananin duhu. Azlama yayi mi? Yayi duhu. Amma zalama kuma mi? Yayi zalunci. Zalama yazlimu, fa'ala yaf'ilu. Wattarrani alfaqru, talauci ya cilastar da ni, inji malaman zauri, ya kyautar da ni, ila mawqifin, zuwa ga wani matsaya ko wurin tsayuwa. Ittarrani asalin shi daga dara, wato darra, darra ya durru, an gane ko? Darra ya durru, an gane ko? To sai an ka ce it darra, an gane ko? An ka ƙara mi? Ta'un. To da an ka ƙara ta'un, an ka ce idtarra, idtarra, kai sai larabawa sun ka ce a maida ta ta'un, sai an ka ce idtarra. Idtarrani, in kana son neman kenan idtarra a cikin kamus, wani babi za komawa? Babi na darra zaka komawa. Eh. To talauci ya sani ila mawqifin min dunihi, to koma bayan wannan matsayi, khawdul lava, shiga cikin wuta, almudrama, wadda aka hasa. Khawd daga khada yakhudu, ya kutsa. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadin ghairi. Alladha kuma ita ce wuta mai hasuwa, an samo shi ne daga hasuwar wuta. Fa anzartukum naran talazza, ay tatalazza, kalla innaha ladha nazza'atan lishawa. Almudrima, wanda take mai hasuwa, an gane ko? Fi'ilin shi thulathi daga fariha ne, darimatin naru tadramu, tadramu. Amma in tada ta an kai hasa ta an kai ce adraman nar, amma shi wancan darima, in ban manta ba, darima yadramu ishta'ala kenan. Ya an ce darima ghaizan, ma'ana ya cika da hushi. To sauran ina ganin baiti guda, mu yi haƙuri a ƙare sai a tsaya bakin nan, saboda ta baituttukan ne kuma, amma ba su da wahala, sati mai zuwa in akwai rayuwa. Almuhimmu, fa hal fatan, shin ana samun matashi ko zarumi, tudrikuhu riqatun, wadda riqatun daga raqqa ko ya riƙu ake cewa, raqqa ya riƙu, yayi tausayi, sai a ce irqiq. Amma sun ce ana cewa raqqa ya raqqu lahu, ma'ana yayi mashi, ya ji tausayin shi, amma dai galibi ya riƙu ake cewa. Raqqa ya riƙu sai a ce riqqan wa riqqatan wa raqaqan fa huwa raqiqun. Ya an ce raqiq bawa, ya an ce raqiq kuma mai tafshin hali, mai saukin hali. Raqqa, raqqa shakhsu kuma ana cewa nahufa, ya rami ko. Raqqa kuma ana cewa latufa, mai taushin ɗabi'a, ko lana wa sahula. Daga nan an ka samu raqiq, tunda bawa dole ya taushi, tunda bai da abin da zai yi. Fa hal tudrikuhu, tudrikuhu daga adrakahu ne. Nayi bincike a sulasin shi, ban samu daraka yadruku ba, ko yadriku ko yadraku, ban same shi ba. Kenan tana yiwa ne daga cikin fi'ilan da ahmalat al-arab ath-thulathiyya minha. Tudrikuhu riqqatun, ana samun zarumin da tausayi zai same shi, alayya, a kaina, ko aw ta'tifuhu, ko ta karkatar da shi. Atafa asalin shi atafa daga waiwaye na, an gane ko karkata. Ta'tifuhu marhama, tausayi ya zo mishi. Marhama daga rahima yarhamu, ko fa'ila yaf'alu. To ne kamata mu ja baya, akwai riqqa, za mu zo bayanin shi sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Akwai raqiya yarqa, wannan wancan na ɗaukaka. Akwai raqa yarqu, kuma akwai wariqa shajaru yariqu, yayi ƴaƴa kenan, yayi abin nan kunne ko mu ce ganye, ya rullube shi. To ne kamata mu dakanta saboda lokaci ya tafi. Insha Allah ta'ala abin da muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.